Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 56. Dan murmusa kawai Dina ɗin ta tana sadda kai ƙasa. Grandma ce ta ce iska ta fito sha, shine ta ce bari ta shigo ta gaya jikin naki, kin ga bata da lafiya ma, amma ta iya takuwa ta duba ki. Wow, thank you so much, gaskiya kina da kirki sosai. Jin su kawai Dina ke yi inda duk ta takura. Dagowa ce ta kalle su ta ce, "Grandma, I think ni zan wuce kada mahaifiyata ta fara nema na." Haba ɗan nan, tafiya tun yanzu? Ki bari mana boy ya shigo ku gaisa. Kin ji ta ce yana waya ne, a da zaran kun gaisa sai ki tafi ko? Kai kawai Dina ɗin ta jinjina tana kuma jin ta a matuƙar takure, ga kuma wani irin feeling da take kasa gane ko na menene, musamman ma yanda zuciyarta take harbawa yana kuma tsinkewa, tana kuma jin duk tsigar jikinta tana tashi haɗi da wani irin sanyi da ta je yana ratsa dukkanin wani ɓargo na jikinta. Sadda kai ta yi ƙasa tana kuma rintsa ido da ƙarfi ko za ta rage jin abin da take ji ɗin. Shigowarsa ɗakin ya yi daidai da wani irin bugawar zuciyar da ta ji, wanda ya fi kowanne, ga kuma wani irin gudu da yake yana beating so fast. Rintsa idanunta ta tana kuma sauƙi ajiyar zuciyar sama-sama. Da shigowarsa grandma ɗin ta kalle sa ta ce, "Yauwa, gara dai da ka shigo da wuri. Yar nan na ta son tafiya tun ɗazun nan, na hana ta mata ce ta bari, na ce mata ta bari ka zo ku gaisa kafin ta wuce." Har grandma ɗin ta ida maganar tata bai kalli inda Dina ke zaunan ba. Jalila ce ta ce, "Yes, I guess girlfriend ɗin Yazid ce. She is so damn beautiful, right, grandma?" Ahab ai zai gane wa idanun nasa yanzu nan. Mai da dubansa kan Dina da kanta ke sadda a ƙasa bayan sun ce da shi girlfriend ɗin Yazid ce. A hankali ya buɗi baki ya ce, "Hi." Da sauri ta ware idanunta da suka kasance a runtse jin muryarsa da ta ratsa dodon kunnuwanta, tana mai ɗagowa da manyan idanunta tana sauke su cikin nashi. Zuciyar Ziyad ce ta yi wani irin harbawa lokacin da idanunsa suka yi masa arba da fuskarta. Dina sake waro idanunta ta tana kuma bin sa da kallo, inda ta shiga tashi a hankali daga zaunen da take, still idanunta cikin nasa. Murmushi grandma da bata wani fahimci komai ba tai tana miƙewa tsayen kafin ta ce, "Dina dear, wannan shine boy ɗina Ziyad. Shi ɗin yaya ne a gun Yazid, ko kuma kawai a ce da su 'yan biyu ne, tunda tazaran mintuna 10 ce kawai a tsakankaninsu. Sannan dukkaninsu kuma jikokina ne." Dukkaninsu babu wani wanda ya mai da hankali kan maganar da grandma ɗin ke yi. Sosai suka yi losing a kallon juna, inda kuma kowanne ya kasa ɗauki idanun shi akan ɗan uwan shi. "Dina," cewar Ziyad a hankali cikin rarrabewar harshe yana kuma binta da kallo. Dina bata san wani irin feeling take ji game da ganin nasa ba. Ta rasa daɗi take ji ne ko baƙin ciki. Ji ta zuciyarta yana murnar ganin sa ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma aka san haka ne. Limshe idanunta ta, hawayen da suka taru mata ne suna kuma samun damar saukowa kafin ta sake ware su a kansa tana ci gaba da kallon nasa. Grandma da Jalila kawai 'yan kallo ne kuma suka koma suna bin kowane da ido tunda suka ji Ziyad ɗin ya ambaci sunan Dina. Ziyad kau da idanunsa daga kallon Dina ɗin yana kallon Grandma da ta saki baki tana kallon sa. "Boy, ka santa ne?" Shiru ya ɗan kalli Dina ɗin da har yanzu bata bar kallon sa ba. Cikin tattaro dukkanin natsuwarsa ya ce, "I know I don't know. I know I don't know her," ya faɗa kamar kuma wanda aka matse masa baki. "To, ya aka yi kasan sunanta kuma?" Ba tare da ya kalli Dina ɗin ba ya ce, "I know she is Dina, right? Yazid girlfriend." Murmushi grandma ɗin ta saki kafin ta ce, "Haka ne, ita ce fa Dina." Murmushi Jalila ce ta ce, "She come to check on me even thought she is also sick." Dan murmusa Ziyad ya ce kafin ya ce, "That is so kind of her." "Ya dole ne ka faɗa haka mana ai tunda ta zo duba rabin ranka ko?" cewar grandma. Tsuke fuska Ziyad ce kawai yana kuma sadda kansa ƙasa, hannayensa zuba cikin aljihu. Murmushi grandma ɗin ta kafin ta ce, "Dama ni na ce ta jira ka ka zo, idan kun gaisa sai ta tafi." Kawai ya faɗa cikin kuma jinjina kansa. Dina ji ta yi zuciyarta na breaking into tiny pieces da jin abin da Ziyad ɗin ya faɗa. She felt completely shattered and useless daga kuma yadda yake avoiding kallonta and pretend like everything is all okay with him. Har yake iya forming murmushi ma kan fuskarsa a gabanta. How she told his grandma cewar bai santa ba and how he call her budurwar Yazid make her feel so stupid. How she spent half of her life da shi a makala a zuciyarta and how Take ganin babu wani wanda ya yi saura mai ƙaunarta except him, and how take kuma ta tunanin cewa shi ma yana can yana tunanin ta kamar yadda take yi, and how kuma take tunanin bai yi moving on ba saboda irin ƙaunar da yake mata make her feel like a fool. Dina dai ka drama ɗin bata ƙarasa ba abinda take shirin faɗi. Dina ɗin ta wuce a fusace fu tana bankaje Ziyad da ke tsaye. Yawa yawa an kafa shi ta fice daga cikin ɗakin abinta. Duk da kallo suka bi ta kafin grandma ɗin ta ce, What is wrong with her? Seems like wani abu na damunta," cewar Jalila. "We should check on her," faɗin grandma ɗin tana mara mata baya, inda Jalila ma ta bi ta. Shiru Ziyad yana shafa inda ta bangaje shi ɗin kafin a hankali ya furta, "I'm sorry, Dina." Dina da fitarta da gudu ta kama, bata tsaya ko ina ba sai ɗakin da aka yi admitting nata. Tana zuwa ta tura ƙofar ta shiga tare da rufowa, tana sakin wani irin marayan kuka mai tsima zuciya. Dagowa Umma ta a razane tana kuma kallon ta, ganin ta faɗo ɗakin ne tare da sakin kuka ba ƙaramin ɗaga hankalin Umma ɗin yi ba. "Dina," ta faɗa tana tashi daga inda take zaune ta yi kan Dina ɗin. Da gudu Dina ta zo ta faɗa jikinta tare da rungume ta kam, tana ci gaba da kukanta kamar wacce za a zarewa rai. Rungume ta Umma ɗin ta yi tana kuma ɗan bubbuga bayanta a hankali. Jin yadda Dina ɗin ke kuka ya sa ita ma ta ji hawayen sun zo mata. "I'm so sorry, Umma na, don Allah ki yafe min for getting you all wrong, all wrong akan dukkanin abin da kuka ce mini." Bayan ta Umma ɗin ta ci gaba da bubbugawa a hankali ba tare da ta iya ce mata komai ba. Sai hawaye kawai ma da ita ma take yi. Dagowa Dina ta yi tana kwafin fuskar Umma ɗin a hannunta ta ce, "Don Allah Umma, ki yi haƙuri ki yafe min da dukkanin abubuwan da na yi miki. Na yi miki alƙawarin ba zan sake ba, sannan zan yi duk wani abu da kike sanya ni ba tare da na yi miki gardama ba. Ki ce kin yafe min don Allah," ta faɗa cikin kukanta. Share mata hawaye Umma ɗin ta yi ta ce, "Baki min komai ba Dina, ni ce ne miki laifin raba ki da." Yatsa ta tsaya ta sanya tana kuma rufe bakin Umma ɗin kafin ta girgiza mata kai tana sake rungume ta tace, "Baki raba ni da kowa ba. As long as ina tare da ke da yaya Jafar, then I will be happy forever. I'm so sorry for everything. I'm sorry da nuna muku cewar ba ku isa ba, and I'm sorry for proving you all wrong akan duk wani abin da kuka so, duk wani abu da kuka so ku fahimtar da ni. I'm sorry for everything, Umma na." "It is alright, dear. Ki bar kukan na haka, kin ji? Komai zai daidaita insha Allah." Kai kawai ta jinjina tana kuma limshe idanunta da ke cike da tab da kwalla. Dagowa ce tana kama hannun Umma ɗin ta ce, "Umma, I'm all fine now. Mu tafi mu bar nan wurin, sannan kuma kada mu sake dawowa. I feel so useless here." "Dina, me ke damun ki ne? Me ya faru kuma?" Girgiza kai ta ce, "It is nothing. Just mu bar nan ɗin. Na ji sauƙi sosai, komai kuma na ji sauƙi sosai, I promise." "No Dina, you does not seems like alright. Ki faɗa min me ke damun ki ne. Lafiya kalau kika fita daga nan. Tell me me ke damun ki." Cikin kuka ta ce, "Kwarai lafiya kalau na fita daga nan, amma kuma da na ji maganar ki na cewar kada na fita, da babu abin da zan gani ko shaida wanda zai zamto sanadiyar tashi hankali na na har abada. But daga yanzu na yi miki alkawarin zama yarki wacce kika sani a da. Ba zan sake bijirewa umarnin ki ba." Kallanta kawai Umma ke yi har ta idda ma maganar tata. "Na ji dukkanin abin da kike faɗa, amma kuma baki sanar da ni abin da ya sanya ki cikin tashin hankalin haka ba. Tell me Dina, me ke damun ki?" Shiru kawai ce tana kuma kallon Umma ɗin, idanunta tana tsiyayar da hawaye ba tare da ta iya buɗar baki ta ce mata komai ba. "Tell me Dina, talk to me," Umma ɗin ta sake faɗawa tana kuma kallonta. Idanunta da ke yaji ta ji ta lumshe su kafin kuma a hankali ta ce na ƙarar buɗewar ƙofar da aka yi ne aka shigo ne ya sanya ta kasa da maganar tata. "Dina dear," cewar grandma ɗin tana ƙarasuwa gurinta, Jalila na biye da ita. Da kallo Umma kawai ke bin su kan gankuwa, don kuwa bata san su ko su waye ba. Grandma ce ta ce, "Afwan, daga gani ke ce mahaifiyar Dina ko?" Kai kawai Umma ta jinjina tana kuma kallon grandma ɗin. "Masha Allahu, ni ɗin kakar Yazid ce. Ina kyautata zaton kin san shi." Murmushi Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa, masha Allah. Ban san me yasa me Dina ba, muna tsaye and she suddenly left, shi ya sanya muka biyo ta don jin abin da ke damunta." Kallon Dina Umma ta kafin kuma ta ce, "Dina, ki faɗa mana me ke damun ki." Goge hawayen fuskar ta ta juyo tana kuma kallon grandma ɗin ta ce, "I'm completely fine.
Kawai na zo ne dama na ce miki mahaifiyata za ta neme ni ne, shi ya sanya na dawo. Kallon ta grandma ke yi kafin ta ce, "Kin tabbata gaskiya kika faɗa min, Dina? Ba wani abun bane?" Kai kawai Dina ɗin ta jinjina mata, tana kuma kallon Jalila da ke tsaye bayan grandma ɗin kafin ta yi saurin kau da idanunta. Dama ta san tunda ya samu kamar wannan, babu ta yanda zai sake bin ta kanta, and seems like waɗannan ɗin da gaske family ɗinsa ne. Sai kuma yanzu take hango kamannin jinin Ziyad a fuskar Yazid. Ashe dai they are related ne. "Dina, are you sure babu abin da ke damun ki?" Kai ta jinjina mata kawai. Nan grandma ta ce, "To shikenan dai, duk da dai ban yarda ba akwai abin da kike ɓoye mini, amma kuma tun da kin ce babu komai, shikenan. Thank you," cewar Umma. Murmushi grandma ɗin ta yi ta ce, "Babu komai. Your daughter is so sweet and lovely. Kallo ɗaya na yi mata na jin ta kwanta min a rai. Just do hope that zaki yarda ki aurawa Yazid ita." Kallon Dina Umma ta yi kafin ta kirkiro murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba ita ma. "Mu za mu wuce ko zuwa an jima mu ma za a sallame mu. Wannan ita ce Jalila, sannan ita ma matsayin jikata take, ya ce ga kanin mahaifin Yazid." "Masha Allah," faɗin Umma cikin murmushi. Murmushi Jalila ta ita ma kafin ta kalli Dina ɗin ta ce, "Bye Dina, Allah ya baki lafiya." Kallon ta kawai Dina ɗin ke yi ba tare ma da ta iya amsa mata ba. Sallama grandma ɗin ta yi musu kafin su fice daga ɗakin. Da kallo Dina ta bi su kafin ta je tana zama bakin bed. Da kallo Umma ta bi ta kafin ta zo ita ma ta dafa ta. Rungumo Umma ɗin ta sake yi tana rintsa idanunta, trying so hard na ganin ta yi controlling feeling ɗinta da ma kuma hawayenta. Kanta kawai Umma ke shafawa cikin kwantar mata da hankali. Ziyad tun bayan ficewar nasu shi ma ya fice, babu inda ya nufa sai gida. Sosai yake ta je ka ka dawo cikin tsakiyar ɗakinsa, zuciyarsa fal nadama abin da ya aikata wa Dina. Ya san ya yi hurting ɗinta so deeply. How could he do such a thing bayan kuma ya ga yanayinta? Seems like har yanzu bata gama samun sauki ba, duba da yanda ya ganta da uniform ɗin fashion a jikinta. And in the other hand, Dina ita ce yarinyar da Yazid dan uwansa ke masa magana ta kullum, wanda ba karamin so yake mata ba. He thought Dina ta riga ta zama first nasa ne, sai dai kuma ganinta a yanzu babu abin da ya tayar masa sai tsohon feeling ɗin da yake ji tattare da shi da ita. Zubewa ya a bakin bed ɗin nasa yana sanya hannayensa duka biyu cikin gashin kansa. Sosai yake jin nadama haɗi da tausayinta cikin zuciyarsa. He knows ko kaɗan bata yi deserving abin da ya yi mata ba, saboda she is completely innocent. He thought ko zuciyarsa ta fara tafiya ne ga Jalila ne. Ganin Dina a yanzu ya tabbatar masa da cewa ita ce abin da zuciyarsa ke so da bege a kullum. Kasancewar grandma ɗinsa kusa da shi ne ya sanya shi jin like ya ma mallaki komai da komai na farin ciki ne. But now ya gane da akwai abin da ya rasa tattare da shi wanda kullum yake jin sa incomplete. And now tozali da yayi kuma da abin nan yau ya tabbatar masa da cewa he is still need her and love her dearly. He may be sad da abin da mahaifiyarta ta yi masa, but hakan ba zai taɓa goge soyayyarta daga zuciyar tasa ba. An yau kuma ya tabbatar da hakan. Sosai idanunsa suka yi jajir, yanayin yana jin suna yi masa wani irin zogi, but ya kasa yin kuka ko ya ji wani sassaucin abin da yake ji a cikin zuciyar tasa. Babu abin da ya fita da masa hankali wanda ya wuce son Dina din da kuma Yazid dan uwansa yake yi. Ya san Yazid ba zai taɓa jin daɗi ba idan kuma ya gano cewa yana son Dina. Shi kuma ba zai taɓa bari wani abu ya samu relationship nashi da ɗan uwansa ba. So the best abin da ya kamata ya yi shine ya yi pretending like bai ma san Dina ɗin ba. Ya san ba ƙaramin hurting feeling nata yi da hakan ba, but babu kuma yanda ya iya. Wannan shine kadai abin da zai iya yi na ganin komai na tafiya smoothly tsakaninsa da ɗan uwansa, wanda shine ya yi kuma sacrificing na love nasa wa Yazid din. Ya san it will be hard for him, but this is the only way na ganin ya sanya dan uwan nasu farin ciki. An zai yi hakan ne kuma saboda ba shi da 100% sure cewar Dina din na son sa. "I'm sorry, Dina," ya faɗa cikin raunanniyar muryarsa. Tun abin da ya faru jiya, Dina ta sake zama so pale, ba ta da wani aiki sai bin Umma da idanu duk inda ta yi. Burin ta bai wuci ta ganta a gida ba, sannan ta baiwa Jafar hakuri su dawo kamar da. Ta yi alkawarin manta komai game da shi, sannan kuma ba za ta sake tunaninsa ba. Ta yi alkawarin moving on.
Da rayuwarta kamar yadda shi ma ya hakan. Sosai take da damar ɓata lokacinta da ta yi tsayawa tunaninsa a kullum. Sai yanzu ne ta yarda da wannan karin magana ta Hausawa, wai namiji ba ɗan goyo ba ne. A kan shi ta kusa hallaka kanta. Sannan take ganin kuma babu mai santa da ƙaunarta, hatta mahaifiyarta da ɗan uwanta ta ɗau gaba da su, duk saboda namiji. Gashi yau ya yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ya yi moving on da kuma zuciyarsa, har ma soyayya yake da wata, yayin da ita kuma ya watsar da ita kwandon shara. Tun ce da abin ya faru take tsammanin maganinsa ya zo ya ba ta haƙuri tare da shaida mata yayi nadama abin da ya aikata, ko hakan zai sanya ma ta sauko, amma kuma bata gan shi ba. Hakan na nufin yayi giving up akan take dan completely. Cikin 'yan kwanakin nan babu ranar da grandma din bata zuwa asibiti duba Dina. In dai bata zo da safe ba, za ta zo da rana. Idan ko bata zo da rana ba wa, za ka ganta da daddare. A haka har Umma ta saki jiki da ita, suka dan saba, don kuwa ta ga grandma din sam bata da wani matsala. Haka ma Yazid din shi ma baya rabuwa da zuwa duba Dina din. To Umma bata jin daɗin haka, har ta zo hankalinta ya fara kwanciya da su, don kuwa ta lura su din mutanen kirki ne sosai. Yau ma grandma ce zaune ta saka Dina a gaba da zancen wanda ya kullum baya wuce maganar Yazid da kuma take mata, yanda yake da kyawawan halaye da ma kuma kusancin da ke tsakankaninsa da dan uwansa Ziyad. Dina tun tana jin takaicin haka har kuma ta zo ta saba, sai dai kawai ta yi ta yi wa grandma din murmushin yaƙe, but deep down cikin zuciyarta ba ta son tana yi mata maganar Yazid din ko kaɗan. "Ai yar nan nake faɗa miki, in dai kika amince kika auri jika na Yazid yadda yake son ki ɗin nan, na tabbata miki babu wani abin farin ciki da zaki nema ki rasa. Ai ni a kullum bani da wani buri da ya wuce Allah ya nuna min ranar auren su da shi da ɗan uwansa. Na tabbata yanda duk kuke kyawawa ɗin nan, ba 'ya'yan da za ku haifo sai an yi sanitizing hannu kafin kuma a taɓa su don kyau." Ta ƙarashe cikin dariya. Murmushi kawai Umma da ke jin su take yi tun ɗazu. Nan grandma ta sake cewa, "Ko ya kika ce ne, Ummin Dina? Ba kya tunanin Yazid da Dina ba ƙaramin dacewa suka yi ba?" Murmushi kawai Umma ta ce, "Allah shine masanin gaibu. Allah ya haifar da abin da shine alkhairi. Amin ya Allah. Insha Allah Dina, sai kin zamto ɗaya daga cikin family ɗinmu," cewa grandma ɗin cikin murmushi. Tashi tsaye Dina da ke zaune ta kallon ta grandma ɗin ta yi, ta ce, "Ina kuma zaki?" Dan murmusa ta ce, "It is hot, it is hot in here. Ina son fita waje ne." "To ko dai na dame ki ne da surutu ne, yar nan?" Sauran nodding kan na Dina ɗin ta yi, ta ce, "No, ko kaɗan." "To ai shikenan, ki je ki dawo. Na ga ma dare na ta yi, bara na kira boy ya zo ya mai da ni gida." Dina bata jira ƙarashin maganar tata ba, ta fice da sauri kai tsaye ofis ɗin Sadiq ta nufa, don kuwa ta yi mugun gajiya da zama asibitin, daurewa kawai take yi. Da isarta doorstep ɗin ofis ɗin nasa ta fara knocking, nan take ya bata izinin shigowa. Murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga, turus ta ja ta tsaya, kuma zuciyarta tana bugawa ganin sa a zaune. Saurin juyawa ta yi za ta fice, don kuwa hankalinsa ba akan ta yake ba. Nan ta ji Sadiq ɗin ya yi saurin cewa, "Patient." Dakatawa ce tana rintsa idanunta ba tare da ta juyo ba. Ta je yana faɗin, "Where are you going? Ko dai ba nan kike son zuwa ba?" Sauke hannunta ta yi daga cikin handle ɗin ƙofar, tana juyowa kanta a sunkuye, ta ƙarasa tare da jan kujerar ta zauna. Ziyad wani irin tsuke face yayi tare da kau da kai kamar wanda bai ganta ba, sai dai tsaf yake kare mata kallo ta gefen idonsa. Murmushi Sadiq yana kallon ta yace, "Do you come to see me?" Kai ta jinjina masa, nan yace, "Alright, ina jinki." Tattaro dukkanin natsuwarta ta tana mai son kawar da exciting ɗinsa a cikin a wurin. Ta ce, "Ina son ne don Allah ka sallame mu koma gida." Waro idanu Sadiq yana kallon ta kafin ya ce, "Sallama kuma? But why? I mean, har yanzu dai da sauranki, baki gama warkewa ba." "Yes, I know, but it is just that na gaji ne da zaman nan ɗin. I want to go home. Staying here irritates me a lot." Shiru Sadiq ɗin yana kallon ta har ta da maganar tata. Numfashi ya ja ya ce, "I'm sorry Dina, but ba zan iya sallama ki yanzu ba har sai kin warke completely. Komawar ki gida yanzu babu abin da zai ƙara sai kuma worsening ɗin ciwon naki. Don't you want to recover fast? Idan kika yi haƙuri kuma dan za ki ga kamar baki yi ciwon ba." Shiru ta kawai tana kuma juya manyan idanunta da suka fara tara ruwa. "I'm sorry, okay?" cewar Sadiq ɗin. Kai ta jinjina masa kafin kuma ta miƙe a hankali kamar wacce kwai ya fashe mawa a cikin ciki ta fara tafiya.
To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.